Masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin sabon shirin Ku Karkaɗa Kunnuwanku, shirin da har kullum ya saba kawo muku kyawawan rahotanni da dumudumin su. To a cikin shirin namu na yau za a je da unguwa uku wani saurayi da budurwarsa suka tattara ƙawaye da abokansu suka ɗaura musu aure bayan da saurayin ya bayar da wani kambu da yake ɗaurawa a hannunsa a matsayin sadaki, alhalin ba da sanin iyayensu ba.
Aka ce me zai bayar sadaki? Ce shi bashi da sadaki amma zai iya bada koda wani abu ne. Aka ce to babu matsala, shi auren ba matsala in dai zaka bayar koda tsagin dabino, inda amarya ta yarda baka da ajanda da shi. To shine ɗauko rizbon abun hannu kenan ya bayar. To ya bada wannan shine a maimakon sadakin nasa. Ta ce ta yarda, aka ce ta yarda, ta yarda, ta yarda, tukunna ka ɗaura auren.
To za a ji yadda damuwa ta cika zakatan saurayi da budurwar. Sannan za a ji yadda a Tal'udu magidanta suka koka da yadda yara 'yan kwashe shara suke fakar ido suna sace musu wayoyin salula.
Wannan yaron ya shiga gidan makota na kwasar shara.
Mun tattaro waɗannan wayoyi ga su. To Allah ne ma masani akan su kansu wannan wayoyi, su ma ba mu sanya aka yi same su ba.
Haka kuma za a ji yadda kotu ta bayar da umarnin a tsare wani kansila daga karamar hukumar Fagge a saboda gaza gabatar da wani lauya a gaban kotu da aka tuhuma da cin zarafin kwamishinan addinai na jihar Kano a dandalin nan na sada zumunta.
Shi na ka tura 'yan sanda suka je suka zo da wanda ya beli. Yace yanzu kai babu kai in babu kuma wanda ka canja da saboda haka kawai abin da zai shine sai kai tunda kai ka ɓoye shi ba a gan shi ba, sai ka je ka zaune shi.
Don haka dai sai a daɗa gyara zama domin jin cikakken rahoton game da ma yadda ƙungiyar fansho ta ɗaura ɗamarar cewa a bana ba za a ƙara yankar kuɗaɗen 'yan fansho ba a jihar Kano. Shin ko ina tabbacin hakan?
Mun samu wannan tabbas ɗin daga hukumar fansho. Ai kowa ya san an yi bayi data kun wajen wata wajen kusan 4 nan da suka fice.
Ni dai sunana Rabi'u Sadauki Kura wanda nike riƙe da akalar shirin a halin yanzu. To za ku iya turo da saƙon ra'ayinku akan dukan rahoton da aka saurara a cikin shirin ta kan lamba 09126264064 ko ta dandalin Ku Karkaɗa Kunnuwanku a Facebook da Twitter da kuma Instagram. Kana za a iya sauraron shirin kai tsaye ta www.rahamatv.com, kuma za a iya sauraron wannan shiri da ma waɗanda suka gabata a Rahama Radio YouTube. A don haka a yanzu a fara da yadda kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu dangane da koken da wasu ɗalibai daga makarantar School of Health Technology Kazaure suka shigar ga gidauniyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa, wato Human Rights Foundation da ke a nan jihar Kano, akan tsame sunayensu daga cikin ɗaliban da za su zana jarrabawa alhalin babu dalilin tsame sunayen nasu. Wannan shine karo na biyu da hukumar makarantar ta School of Health Technology Kazaure da kuma gidauniyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Foundation of Nigeria da kuma ɗaliban suka zauna. Muhammad Bello Abdullahi Gadon Kaya shine shugaban gidauniyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Foundation of Nigeria.
Dama na kafa kwamiti, za mu tura su je su mana bincike, shin akwai wannan affiliation din ko a'a, shin yaya dangantakar makarantar da abunan suke can ma Abuja wajen da ake cewa ana karɓo index da waye da waye. To su ma yanzu akwai kwamiti da zan tasa, tunda sati 2 aka ɗauka, akwai kwamiti da zan tasa su tafi Abuja, watakila har da ni ma za a tafi, da in Allah da za a yi sulhu na ƙarshe wanda in sun yadda kowa ya amince a junansu an samu maslaha. To mu dama fatan mutum da ko addinin musulunci an ce sulhu ya fi komai alkhairi, fatan mu kenan. Amma idan wani ɓangare suka ce za su yi togaciya, to fa akwai hukumomi a gaba, akwai EFCC, akwai ICPC, akwai anti-corruption, akwai waye. To ta nan ba za mu kai kotu ba, ta nan za mu fara, tunda abu ne harka na maganar ilimi.
A yayin ganawarsu da Salisu Husainu Usman, ɗaliban sun yaba da matakan da aka cimma a tsakanin hukumar makarantar ta School of Health Technology Kazaure da kuma gidauniyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Foundation da ke a jihar Kano.
Za su zo da lauyoyinsu, mu ma nan ga human rights da lauyoyinsu, saboda a samu matsayar da aka wannan za a rubuta undertaking ne na yarjejeniyar abin da ake so a cimmawa zuwa wannan rana. Wannan jarabawa ita ce national exam wacce ake yi.
Gaba ɗaya nationwide ake yin ta. To ita ce ba mu cimma ba, mun gama shekara 3 mu, to amma kuma jarabawar da za mu yi a kammala gaba ɗaya a ba mu certificate ita ce ba mu sami yi ba.
Ita ce kamar ta ƙarshe kenan.
Ita ce ta ƙarshe, daga ita mun gama sai dai a ba mu sakamakon mu kuma mai aiki ya je ya kama aiki.
Yanzu me fatan ku ga mahukunta akan wannan al'amari?
Fatan mu ga mahukunta shine su tsaya su jajirce mana, a kwato mana haƙƙin mu, su tabbatar da cewa an ba mu haƙƙin mu yadda ya kamata.
So mu dai mun zo gurin nan ne saboda samun matsaya ko kuma in ce solution tsakanin problem da aka samu tsakanin su ɗalibai na makaranta na Kazaure School of Health Technology, wanda ya kamata a ce a wannan shekarar sun zana jarabawa ta wacce za a samu a yi lasisin nasu su je su fara karatunsu da kuma tun da sun riga sun gama. So shine muka zo don a samu matsaya tsakaninmu da su, sannan su kuma hukumar human rights ta shiga tsakani ba tare da kowa ya riki kowa a zuciya ba, saboda akwai alaka tsakanin ɗalibi da malami.
Wakilan hukumar makarantar ta School of Health Technology Kazaure ba su ce komai ba, ko da dai masu hikima na cewa a yi labarin zuciya a tambayi fuska. To a nan gaba kaɗan za a ji yadda a unguwa uku wani saurayi da budurwarsa suka tattara ƙawaye da abokansu suka ɗaura musu aure bayan da saurayin ya bayar da wani kambu da yake ɗaurawa a hannu a matsayin sadaki, alhalin ba da sanin iyayensu ba.
Sai ta ce ita ta ɗau alƙawarin in dai yana son ta ce in dai yana son ta, ta ɗau alƙawarin ko menene ba da sadaki ko rigar jikinsa ne. Shine muka ce hularsa ta mai, ta ce eh ya mata. Shine aka je wajen ɗaurin aure, shi ya ɗauki abin hannu sai ya bayar sadaki.
A don haka kafin jin yadda wasu ke cewa auren ya ɗauru, ina ga muleka Tal'udu, inda magidanta suka koka da yadda yara masu kwasar shara ke ɓata rawarsu da tsalle ta hanyar fakar ido tare da sace musu wayoyin salula. A yanzu haka dai irin wannan ce ta faru ga wani yaro wanda ke bin gidaje yana kwasar shara, inda yake bin gida-gida yana cewa zai kwashe shara, daga nan kuma sai ya faki ido ya sungume musu wayoyin salula.
Abin da ya faru, watan wannan yaron ya shiga gidan makota na kwasar shara. Aka nemi wayoyi guda biyu, yaron ya ɗauki wayoyi guda biyu, sai muka kawo nan OC Antidaba, muka kawo Tal'udu ƙara, muka shigar da ƙara a gare shi. Sai ya ce to shikenan, babu kuma za su bincika. To amma alhamdulillah mun zo aka kirawo ni aka ce a zo ga wayoyi.
Wannan yaro ɗan kwashe shara ya ce a ɗaurayi yake kuma shekarunsa 12.
Na da shara muke yi, in mun shiga gida in mun tambaya za a kai shara, in an ce eh, in mun ga waya ko kuma karafuna irin robobi haka muke ebowa, muke zuwa muna siyarwa.
To sai dai da yake an ce ƙarfe 1 baya amo, ya sanya rundunar 'yan sandan jihar Kano suka tafko wani mai sai da wayoyin salula a kasuwar Farm Center tare da zarginsa da sayan wayoyin salula na sata. Wannan ɗan kasuwa da ke sayar da wayoyin salula na sata ya ce sunansa Alhaji Usaini, kuma tabbas yana kai masa wayoyin sata yana siya.
Ni yaron nan ina yawan ganin sa dai a kasuwa amma ba sosai ba. Ni yanzu aka na kai wajen wata 3 ko 4 ban ga yaron nan ba a kasuwa ba.
Yana kawo maka wayoyi?
Gaskiya dai ni ko ya kawo min na manta, amma yana kawo min ma.
Ga dukkan alamu ana zargin Alhaji Usaini ɗan kasuwar wayoyin salula da zama ɓarawan zaune. To sai dai ta yiwu maraici ya yi tasiri a rayuwar wannan yaro ɗan kwashe shara ta hanyar bigewa da ɗaukar wayoyin salular magidanta. Masu hikima dai na cewa ai shi itace tun yana ɗanye ake iya tankwara shi. To kafin ajiyar da ƙungiyar 'yan fansho ta jihar Kano ta ce da 'yan fansho su sha kuruminsu domin a fanshonsu na watan Satumba ba za a yankar musu ko da sisin kwabo ba. Na ga leƙa rukunin kamfanonin Top Rank Tropical Enterprises da kuma UB Polo da ke samar da akwatunan lefe na alfarma da kuma sauran kayayyakin ƙayata gidaje. Alhaji Usman Baita Ubawaru shine shugaban kamfanin, kuma ya wannan albishir ne a yayin bikin buɗe sabon reshen kamfanonin a daura da titin nan na Ibrahim Taiwo.
Shi dai asali dai shi mun buɗe wannan abu ne saboda mu kawo ci gaba ƙasar mu, saboda waɗannan abubuwan da zuwa muke magani a ƙasashen waje.
Wani irin kaya ne?
Kayan akwatuna ne farko dai muka fara da su. To abin da ya ji hankalin mu shine cewa wannan abin su ma mutane ne suke a can, mu ma me yasa mu ba za mu yi ba? Wannan motive din shi ya jawo mu ma muka ce sai mun buɗe a nan, kuma Allah ya ba mu nasara aka fara. To bayan an fara kuma ya ga muka ga yana da kyau a samar da gurin sai da abin nan a cikin gari, tunda mutane gurin ya musu nisa, sai muka zo muka samar da showroom din mu a nan Ibrahim Taiwo Road. Kuma alhamdulillah gashi mun samo wa matasa aiki a lalace, akalla muna da kamar kimanin mutum 300 da suke ƙarƙashin mu suke aiki.
Abubakar Dahir ya kasai ya ruwaito cewa Usman Baita Ubawaru ya jaddada aniyarsa na bunƙasa rayuwar matasa wajen samar musu ayyukan yi, baya ga yadda a yanzu haka matasa sama da guda 300 suke aiki a kamfanin.
'Yan fansho kenan a wani tunziri da suka gudanar a harabar bankin na Bonfai Microfinance Bank da ke a Abdullahi Bayero Road a nan birnin Kano, a yayin nuna rashin gamsuwa da yadda ake jan kafa wajen biyan su fanshon su a watan Agustan da ya gabata.
Wallahi wani kudinsa 7,000 ne ya zo sau huɗu.
Ba tara kenan, tara. Tara. Eh, tara daga kuma. Wannan banki gaskiya ni duk wata sai na zo sama da zuwa bakwai a nan zan wuni. Kuma kuɗin da nake karɓa ba wani kuɗin kirki ba ne, amma sai na zuwa bakwai.
To sai dai ga alama kwalliya za ta biya kuɗin sabulu a fanshan ƙarshen wata na Satumba da za a biya. Bisa al'akari da yadda ƙungiyar 'yan fansho ta ƙasa a nan jihar Kano ta yi albishir cewa a bana ba za a yanki kuɗaɗen 'yan fansho ba. Shin ko ina dalili? Comrade Salisu Ahmad Gwale shine shugaban ƙungiyar 'yan fansho a jihar Kano.
Mu gode wa ƙungiyar ƙwadago da ragowar ƙungiyoyi guda uku da suke ƙarƙashin ma'aikatar ƙananan hukumomi da suka yi hoɓɓasa duba da irin abubuwan da muke ta cewa, to sun tashi sun yi amfani da damarsu sun nemi zama da ma'aikatar ƙananan hukumomi. Alhamdulillahi, kamar yadda muka gani an yi alkawarin za a biya albashi na ma'aikatar ƙananan hukumomi, abin da ake cewa da sabon albashi, wato 100% za a biya su. To alhamdulillahi mun fara ganin alamar haka, domin a yanzu ma zancen da ake yi waɗansu kuɗaɗe daga wannan ma'aikata ta ƙananan hukumomi kamar SUBEB, kuɗinsu ya fara shigowa hukumar fansho, duk da ainihin issue na 17% kamar yadda dai suke bayarwa shi suka bayar. To amma alhamdulillah kuɗi da ake bayarwa na kaso 8 na ma'aikata da ake cira ya shigo, abin da ake cewa a sakamakon wancan albashi da aka biya sabo. Kuma muna so mu yi amfani da wannan dama mu tabbatar da yan fansho a albashir ɗin da za mu ba su in Allah da a wannan watan duk mai ansa fansho a jihar Kano, in Allah ya yarda muna ganin alamar ba za a taɓa ainihin harkar biyan fansho na wata-wata ba. Za a biya su kamar yadda aka saba yi a can baya, a biya ka 100%. Wancan kuma kuɗi da aka cira na wata 10 ɗin nan muna bibiyar waɗannan kuɗaɗe. Duk sanda aka zo aka ce an samu waɗannan kuɗaɗe, ƙungiya ba za ta yi ƙasa a gwiwa, za mu ƙara shigowa mu gaya wa mutane cewar za a biya ku na wata kaza ko kuma za a biya ku na waɗannan watannin 10.
Da dama daga cikin 'yan fansho sun ce ba za su sa rai ba har sai sun ga ɗinyar makaho ta nuna a hannunsa. Shin ko ina matsayin hukumar fansho akan wannan albishir? Ga Comrade Salisu Ahmad Gwale.
Mun samu wannan tabbas ɗin daga hukumar fansho. Ai kowa ya san an yi biodata kun wajen wata wajen kusan hudun nan da suka fice. Ai duk wata ana yi da kowa da kowa a pension. Illa iyaka waɗanda suke kan payroll ɗin su ake biya. Waɗanda ba sa kan payroll ana ajiye kuɗin saboda ko za su zo daga baya. Saboda shi harkar biodata ko screening ba a gama shi. Sai ka gama wani zai zo, kuma haka ake ta zuwa ɗaiɗaiku. Amma har zuwa yanzu labarin da muka samu a hukumance akwai kusan 2,000 waɗanda har yanzu babu su, babu labarin su. Kaga wannan kuɗin nasu ina nan, ga wancan kuma ƙari da aka samu a sakamakon biyan albashi. So za ta kaga muna da tabbas ɗin wannan daga ainihin a hukumance. In Allah ya yarda sun tabbatar mana cewa wannan watan ba za a yanki fanshan ainihin masu karɓar fansho ba.
To yanzu kuma ga Fatima Haruna ɗan gabarin za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin da kuka turo.
To saƙon farko cewa yake, barkanmu da cika shekara 61 da samun 'yancin kan Najeriya, saƙo daga Amira Balarabe bayan gidan Rodi. Mu har yanzu talakawan Najeriya ba mu san wani 'yanci ba, domin da tsadar kayan abinci za mu ji ko da independence. Saƙo daga Halifa Nasir ɗan tsinke. Ya kamata a hana manyan motoci yawo da rana, a koma sai da daddare. Saƙo daga Yusuf Rabi'u Tela Sheshe. Direbobi a dinga duba birki kafin hawa mota. Saƙo daga Huzaifa Abubakar Sharaɗa. Allah ya tona asirin masu satar wayar wutan NEPA a garin Dotsa. Saƙo daga Abdul Wahab Angon Amina Dotsa. Masu ba da taimako Allah ya saka da alkhairi. Saƙo daga Ramatu Sha'aibu Ikara. Wayanda motar Dangote ta bangaje a Sharaɗa, Allah ya ji kansu. Saƙo daga Fanne Mama Maiduguri. Mun gode da kuka gabatar da tarihin Madigawa. Saƙo daga Maman Hajara Madigawa. Kamis ɗan baiwa, sanu da ƙoƙarin murya iri-iri, Allah ya ƙara basira. Saƙo daga Sha'aibu Musa ‘yar Kanya. Kamis mai kwaikwayon muryar jarirai, abin naka yayi kyau. Saƙo daga Adamu Husaini Saunaka Waji. Su kuwa saƙonnin Umar Baushe Sabon Garin Gadan, da na Magaji Haruna Abdullahi Gadan, da na Muttaka Mai Kajibin Kure, da na Safiyanu Kogar Kaza Gezawa, da na Abdulsalam Hausawar Tsamawa, da na Hafsa Rabilu Unguwa Uku, da na Abdullahi Mai Kano Wali Mai Aduwa, da na Maryam Mama, da na Sunusu Gwamnatin Gandun Albasa, Da kuma saƙon Mansur Talman mai faci kwanar Jaba, dukkaninsu fatan alkhairi suka yi a gare mu tare da fatan Allah ya bar zumunci, amin summa amin.
To an gaishe ki Fatima Haruna ɗan gabari, kuma lambar turo da saƙonnin ita ce 09126264064 a yanzu yanzu. To yanzu kuma bari mu leƙa unguwa uku gidan tsamiya, inda kallo ya koma sama bayan da wani saurayi da budurwarsa suka fice gona da iri ta hanyar tattara ƙawaye da abokansu suka kuma ɗaura musu aure bayan da saurayin ya bayar da wani kambu da yake ɗaurawa a hannu a matsayin sadaki, alhalin ba da sanin iyayensu ba. Wannan matashi mai suna Mahmud ɗan shekara 23 da ita kanta wannan budurwa mai suna Saratu 'yar shekara 20, a yanzu dukkaninsu abin duniya ya ishe su.
Muna zazzaune dai sai abokin mu ya zo yana buƙatar aure, ya ce mana yana buƙatar aure. Budurwar shi ta ce ya zo da Allah ɗaura aure da shi. Sai nake ce mai to ya shirya, sai yake cewa eh. Sai muka je, sai muna tauna wajen ɗaurin auren, to su kuma sun taho da shi da budurwar tashi. Sai suka zo suka tsaya, sai take tambayar shi yana son ta, ta ce yake ce mata eh yana son ta, in shi ma ta ce tana son shi. Sai ya ce to ta ce ya kawo sadaki, da ta ce ya kawo sadaki bai kawo ba, shine ya ce mata ba shi da kuɗi. Shine ta ce to in dai ya yarda yana son ta, ita ta yarda ko menene ta amince mai ya bayar a sadaki.
Yanzu kamar shi kamar wata ƙabila ne daban ko kuma a'a musulmi ne shi?
Shi ma musulmi ne, ita ma musulma ce.
A yanzu haka dai muhawara ta ɓarke a unguwa uku gidan tsamiya, a inda wasu daga cikin malamai suke ganin ai wannan aure ya auru, a don haka sun zama miji da mata, a inda kuma wasu ke ganin ko kusa ko alama wannan aure bai tabbata ba.
Ta kira shaidunta, ango ya kira shaidunsa, muka zo aka zauna, aka ce me zai bayar sadaki, ce shi bashi da sadaki amma zai iya ba da koda wani abu ne. Aka ce to babu matsala, shi auren ba matsala in dai zaka bayar koda tsagin dabino, in dai amarya ta yarda baka da ajanda da shi. To shine ɗauko auren rizbon abun hannu kenan ya bayar. To ya ba da wannan shine a maimakon sadakin nasa. Ta ce ta yarda, aka ce ta yarda, ta yarda, ta yarda, tukunna ka ɗaura auren. To shine
Yanzu kamar ita iyayenta ne suka ce a ta nemo wanda za su ɗaura mata aure ko yaya?
A na gaya ma muna zaune a layi ko ta zo same ta ce tana so a ɗaura mata aure, waye waye aure take so a ɗaura mata. To kin shaida a gidansa ce ba matsala a gidansu ko da an ɗaura mata ko a gidansu angon ne sun je su tare. Ce to shikenan ba matsala. Muka je aka ɗaura mata auren tun shekarar jiya da dare an ɗaura mata auren ma dai. Yanzu ƴan unguwa ma sa ta ce cewa suke a zuwa je a kai amarya.
Yanzu kamar su iyayenta cewa sun aminta da wannan aure da aka ɗaura musu?
Ni dai gaskiya iyayenta ba zo sun same ni ba, kuma ba su mun magana kan cewa za a ɗaura aure ko kuma ba za a ɗaura aure ba. A suna soyayya da yarinya saboda gidan su yarinya sun sani, gidan su yaron shi ma sun san da haka.
To kamar sun nemi a ɗaura musu aure ne a tsakanin su aka ki ɗaura musu?
Eh to gaskiya dai ban sani ba, amma dai ko sun zo sun same mu sun ce mu ɗaura musu, mu kuma mun ɗaura musu.
Malama Kulsum Kasim ita ce mataimakiyar babban kwamandan Hizba a ɓangaren mata a jihar Kano, ta ce ai wannan aure bai ɗoru ba domin ya gaza cimma wasu sharuɗɗa. Makamancin hakan ya taɓa faruwa a Fage, inda wata budurwa ta karɓi wayar salular wani matashi a matsayin sadaki, alhalin ba da sanin iyayenta ko kuma iyayen matashin ba, kuma aka samu wani malami ɗan zamani ya ɗaura musu aure. Ko da dai hukumar Hizba ta jihar Kano ta fitar da fatawar cewa ai auren bai ɗauri ba a wancan lokaci. Hakanan a shekarar da ta gabata a hoto da tsamiyar boka makamancin hakan ya faru, inda shi ma hukumar Hizba ta warware abin bayan da 'yan sanda suka tafke shi ango a saboda yadda iyayen budurwa suka shigar da kokensu. Shin son aure ne ke sanya saurayi da budurwa yin hakan ko kuwa? Masu hikima dai na cewa mai kwaɗayin shan zuma watan wata rana idan har reshe bai karye da shi ba, to kuwa ƙwarya ta fashe masa aka. To daga can kuwa kotun majistare da ke a gidan Murtala a nan birnin Kano gurfanar da wani kansila mashawarci ga shugaban karamar hukumar Fage aka yi a gaban kotu a bisa zarginsa da ɓoye wani lauya da aka zarga ko kuma a ce da ake tuhuma da cin zarafi da kuma ɓata suna ga kwamishinan addinai na jihar Kano Dr. Muhammad Tahir Adam Baba Impossible. Tun da farko 'yan sanda sun cafke barista Hashim Hussein Hashim Fage tare da tuhumarsa da ɓatanci ga kwamishinan addinai na jihar Kano Dr. Muhammad Tahir Adam a saboda yadda ya hau dandalin sada zumunta tare da yin bidiyo har yake bayyana kwamishina Baba Impossible da sunan macijin ƙaiƙayi kuma kura da fatar akuya. Kana ya ce a saurare shi domin zai fasa kwai mai warin gaske akan kwamishinan. Duka waɗannan kalamai su suka tanzara babban limamin masallacin Juma'a na Kantin Kwari, Ustaz Muhammad Albakari Mika'il, tare da rugawa zuwa ofishin baturen 'yan sanda na Fage, kana cikin kiftawa da bismillah suka cafko barista Hashim Hussein Hashim Fage.
Na ci karo da wani kilif a social media na wani lauya da ake ce masa Barista Hashim Hussaini Hashim. A ciki yana yin soke-soke da ɓatanci ga mai girma kwamishinan al'amuran addini na jihar Kano, Dr. Tahir Adam. To jawaban sun ɓata min rai, kuma na kalle su a matsayin ɓata suna. To ƙa'ida abin da ta ce shine in ka ji baka ji daɗi ba ka doshi hukuma. Shine na kai ƙararsa gun 'yan sanda cewa gashi ya ɓata wa ɗan uwana kuma malamina wato ainihin suna. To 'yan sanda suka gayyato shi ranar Laraba, dubishin ɗin Fage ya zo, kuma aka gabatar masa da wannan ƙorafi, kuma aka masa fileyin wannan bidiyo. To farar ta fara abin da ya ce shine shi wannan bidiyon ba shi ba ne. Sai DPO ya ce masa, ah, ba fa audio ba ne, bidiyo ne fa, ga ka duk muna ganin ka. Ya ce a'a, shi ba shi ne wannan zancen ba. Sai DPO ya ce to shikenan, go ahead, ku je a ɗau statement ɗinku, sai ka rubuta shi, sai mu kai wa kotu kuma koya ta turanci a can.
An ce a wancan lokaci bayan gurfanar da barista Hashim Hussein Hashim Fage tare da karanto masa tuhume-tuhumen da ake masa, dukkaninsu ya musanta nan take. Sai dai kotu bata aminta kowa ya karɓi belinsa ba har sai ɗan uwansa na jini. A nan ne kuma Honorable Adamu Hussein Hashim da aka fi sani da Bola, kuma mashawarci ga shugaban karamar hukumar Fage, ya je ya rungume shi ya karɓi belinsa, amma fa da sharaɗin zai dawo da shi kotu a yau. Sai dai an ce ana zargin barista Hashim Hussein Hashim Fage ya cika wandonsa da iska ya arce, kuma hakan ya sanya a yau mai shari'a Tijjani Salamin Jibir ya bayar da umarnin a tsare mashawarcin shugaban karamar hukumar Fage wato Bola. Ko da yake dai lauyan gwamnati a shari'ar wato barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya nema masa afuwa tunda dai ya amsa laifinsa.
Shi na ka tura 'yan sanda suka je suka zo da wanda ya beli. Yace yanzu kai babu kai, in babu kuma wanda ka canja. Da saboda haka kawai abin da zai shine sai kai tunda kai ka ɓoye shi ba a gan shi ba, sai ka je ka zaune shi, an kai ku gun alƙali can ku karata. Shine DPO ya kawo mu nan gidan Murtala kotu, kuma aka gabatar da shi a matsayin ana tuhumarsa da ya ɓoye mai laifi. Saboda haka ya amsa cewa ba ɓoye shi ba, amma dai bai gan shi ba ne, wani abin ne waye waye da ya faɗa abin da ya faɗa.
A yanzu haka dai mai shari'a Tijjani Salimin Jibir ya ɗage ci gaba da sauraron shari'ar ya zuwa gobe Talata, amma fa da sharaɗin za a gabatar da barista Hashim Hussein Hashim Fage, wanda kuma da su ne ya kamata mu gintse shirin. Don haka a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Rahama, sai kuma abokan aiki na wato Abubakar Ɗahir ya kasai da kuma Tukur S Tukur. Ni Rabi'u Sadauki Kura da na shirya na gabatar ke cewa sai wani jikon da yardar Allah mai kowa mai komai. A huta lafiya.